Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan ne zuwan ka na farko wannan channel mai tarin albarka, Sheikh Atiku Sanka TV, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa. Hakan shi zai baka damar a sanar da kai duk lokacin da muka ɗora wani sabon shiri ko wani abu da zai amfanar da ni da kai, al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kada ku manta, 'yan uwa, a yi saurare da kuma kallo lafiya.
Ku taya ni da murna, dangi na na yau dace. Ko? Yalla sau ibn Busa. Yalla sau ibn Busa. Ko ana cewa mun yi kama da gaske ne?
Yaushe?
Mutane.
Da gaske? Ta ina?
Kin ga dai na fi ki hanci, na fi ki idanuwa.
Dama.
Na fi ki hanci, na fi ki idanuwa.
Sai me?
Gani da dimple.
To. Sai me? Ga ka da gemu.
Gani da gemu, ke baki da shi.
Sai me? Ga ka da gashin baki. Sai me?
Gani fari tas, ke kuma.
Da ni da kai wa yafi wani haske?
Haba, na fi ki haske.
Dan Allah.
Eh mana.
Na ga
Ni ja ne, ke kuma fara ce, kin gani ai ba haɗi. Fari.
Kai ɗan baƙi ne.
A haka ɗin? A haka ɗin? Yalla sau ibn Busa.
Kaga ba haka ake cewa ba.
To ya ake cewa?
Tunda ba iyawa kai ba, kawai ka yi shiru.
To haka ake cewa, yalla sau ibn Busa.
Ba haka ake cewa ba fa.
To ya ake cewa?
Cewa ake, "Baby, zo ka min kiss."
Me yake kallo?
Kallo nake yi.
Me yake kallo?
Ƙwallo nake kalla tun da ka koya min.
Aha. Ke ma yanzu ka kallon ƙwallo ne?
To ya zan yi tun da ka koya min?
To yanzu da wa da waye suke match?
Ina na sani, kawai dai ina kallon hotunan mutane.
Ok. Baki san Barcelona ba?
Ba wanda na sani ba.
Barcelona ne suke ci.
Kai ka san su ma. Kai ka san su.
Kin ga Barcelona ne suke match su da
Da wa?
Su da Villarreal.
Kai ka san su ma, ni ina na san su?
Kuma wannan shine match ɗin ƙarshe da suke.
Masha Allah.
Hajiya.
Kai fa, Alhaji.
To ai ni ban je maka ba.
Wallah?
Wallah shuwayya.
Yalla sawai ni busa.
Busa? Mafi wallah, mafi wallah. Shuwayya, shuwayya. Mafi mushkila, ana la astadi. Me nace kenan? Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku gaisuwa da fatan alheri na masoya na duniya gaba ɗaya. A yau na zo muku da babbar tsaraba. Sunana dai Abdul, wanda kuka sani da Babalaye. A hakika kwana biyu ana ta mun tambayoyi akan wasu magunguna, so ni kuma lokacin babu su a ƙasa, amma yanzu insha Allah suna available. Wannan da kuke gani, wannan maganin zumar goron tula kenan. Wannan magani an haɗa shi ne da zuma da wasu saiwan itatuwa. So kuma herbal ne, bai da side effect, yana maganin sanyi, yana maganin ƙaiƙayin gaba, yana maganin irin farin ruwa yana fitowa mace haka, yana irin zagan ana saduwa da mace na jin zafi, ko kuma mace zaga ni'imanta ya ɗauke gaba ɗaya, ba ta da wani ni'ima haka kawai in an zo ana saduwa da ita sai dai kawai ta yi ba wai don jin daɗi ba. To wannan maganin insha Allahu shi yana maganin su, wato zumar goron tula kenan. Sannan kuma wannan maganin yana ma, wannan kuma da kuke gani yana maganin ciwon baya, ciwon gaba da gaɓoɓi, Da kuma irin kasalan nan, zaka dinga jin yawan kasala, irin ko da yaushe baka da kuzari a jikinka, gaɓoɓinka na ciwo, ƙaiƙayin, irin zaka ji ƙoƙon gwiwanka nan daga ciki yana ma zafi da sauransu. So wannan insha Allahu yana magani. Wannan kuma da kuke ganin shi, sunan shi Emergency, wato man power. In mutum bai da kuzari wajen mace haka, yana saurin kawowa da wuri, ko kuma bai da ƙarfi haka, in ka sha wannan insha Allahu awa 2 ma sai kai. Shi ake ce ma Emergency. Wannan kuma da kuke gani, ingantaccen maganin nono ne, wato na breast, wanda zai sa nonon mace ya ƙara girma, ya tsaya tsayin, ya tsaya ko ya kwanta, insha Allah zai taso. Su ya danganta da irin in tana shayarwa ne ko kuma irin yaran ta ɗaya ko biyu. Insha Allah in dai baki wuce yara uku ko huɗu ba, so